Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Al'umma na gida, barkamu da gajiya, barkamu da warhaka, barkamu da safiyar Laraba ta bawa ranar samu. Ita ake mata kuma yawmal udarudu. Sakamakon rana tana bullowa ne a kan udarudu, daidai take bullowa. Wannan tauraro udarudu ko take bullowa udarudu kuma dama an sani dama ita ayin mumtadiza ce ƙwarai da aniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila da ta'lamu adada sina wal hisab na ma khalaqa Allah zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamuna. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai shi yake sa rana take yin haske, take haskakawa, wata kuma yake da haske, kuma haske mai sanyayawa. Ita rana haske nata mai kuna ne, shi kuma wata nashi kuma mai sanyayawa ne. Allah ya ce kuma wa qaddarnahu manazila, mun kakkarta musu masauki masauki inda suke sauka, su zauna nan, su kwana, su tashi nan, su koma can. To haka Allah ke cewa da ta'lamu adadin sina wasa, don kusan adadin shekaru tare da adadin lissafi na hisabi na udda da adadi a sani ƙwarai ƙwarai ƙwarai. A ma sabaka wa ma yati. Allah ke cewa ma khalaqa Allah zalika, Allah bai harci wannan ba illa bil haqqi, sai da gaskiya. Allah kuma yana cewa yufassilu lati, yana faice ci ayoyi ne, yana rarrabe ayoyi ne kaumin ga mutane alamuna, su ne masu ne wa'annan bayin Allah siddiqai niqaba nujaba'u, su ne wa'annan ake samun fasara ƙwarai a wurin, su ne ahlul nubuwa. Allah kuma ya ƙara da a gare su, su ne zuri'an gidan manzannin Allah, wannan da suke da ɗauke da jinin gidan annabtaka a cikin jikinsu ƙwarai kwa, su ne suke sani, a su ne liƙaumin ga mutane ya alamu da suke da yawan sani, suke fayyacewa. To daga wurin su kuma ake samun kuma ilimi na fayyace ababe irin waɗannan na da Allah ke magana akan su. Allah tabaraka ta'ala na cewa ma a wa shamsu dalilin mustaqarrin laha zalika taqdiru azizul alim. Allah ce rana ma tana tafiya ne zuwa ga matabbaci a gare ta. Allah ke ce kuma zalika taqdiru, wannan kuma kaddata wani azizul ubangiji shine mabawayi, alim ubangiji shine masani. A wa fawqa kulli zi ilmi alimi, zaga ilimi wannan yafi wannan ilimi, wannan yafi wannan ilimi, har dai ilimi kuma ga Allah subhanahu wata'ala. To Allah kuma ƙara ma annabi wasila sallallahu alaihi wasallama. A shine a ita rana yau a Laraba ita ce ake ce mata yawmul uda, ta fito ne akan wannan manzili na Udarudu, a wannan tauraro kenan Udarudu, a kimanin ƙarfe 6 da minti 26 daidai mu a nan rana ta fito mana a nan ɓangaren yankin Sahel ɗin Afirka, ta ɓangaren Sahel ɗin nan, nan ɓangaren muna Sahel Sahel ko nan ko ɓangaren ko muna ko ɓangaren ko fadama fadama. To rana ta bullo mana ƙwarai da aniya kan wannan tauraro na Udarudu, shine Udarudu ƙwarai da aniya. To nan ne take sharifi, take ɗaukaka. Shi yasa wannan rana sai zama rana ce na dafa'i sosai sosai, dafa'i musamman da farko hudowar rana. Allah ce a ta dalilin mustaqalla tana ita rana ba tana tafiya ne ga zuwa ga matabbaci a gare ta, matabbaci inda take tabbata, ma'ana shine da ta bullo in ta yi tako a 300 a 3,600 shikenan sai ta tsaya kan wannan tauraro, ta gama sai kuma ta shiga tauraro kuma na gaba. In sa'idi da sai ta kuma kan sa'idi, in kuma ne sai ta kuma kan sa'idi, shine da mustaqarra zuwa ga matabbaci a gare ta har abadan abada. Tunda Allah ya halitta haka take tafiya, rana take tafiya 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 tafiya, shine adadin sakan sakan ɗin nan. In ta zo kan wannan manzili, ma'ana wannan tauraro ta yi a tana tafiya a cikin shi, da ta tafiya a cikin shi ta samu kafa 3,600, to ta gama kenan, sai ta shiga kuma manzili na farko, ma'ana na biyu shine tauraro na biyu kenan. Yanzu ta bullo ne kan tauraron Udaru, ta samu kafa 3,600, shi daga nan kuma sai ta bar shi na farko, sai kuma ta kuma kan tauraro na biyu shine kamar. To haka nan daga kamar ma sai ta yi kafa 3,600, daga nan ma sai ta bar shi nan, sai ta kuma kan Zuhal. To yanzu muna kan Zuhal ne, shine a tauraro na uku kenan a irin wannan rana da bullowanta. Shine ta samu kafa kimanin kafa a 7,000 ta samu yanzu da 200 kenan ta samu rana da hudowanta. Yanzu idan Allah kama zuwa an jima kimanin ƙarfe 2 da minti 10 daidai, to shine za zama rana tana da kafa 30,000 da kafa 2,000 da kafa 600 da kafa 400 daidai. Shine lokacin da za mu sallah azhariya a waqatul wusta kenan, waqatul muqtari, a inda muqtari kenan ƙwarai da aniya. Zuwa wannan lokacin ta yi kafa kenan, ta yi ta wannan kafa kenan, shine za mu sallah azhariya insha Allah idan Allah ya kai mu. Can shine kimanin lokacin da na sa'an kamar. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. To yanzu rana tana nan kan wannan tauraro ne shine na Zuhal. Ƙwarai kuwa na Zuhal shine kimanin ƙarfe 8 a ƙarfe 8 da minti 20 da ƙarfe 8 da minti 22 kenan ta kama kan Zuhal. To daga nan zuwa anjima kaɗan kuma za ta bar Zuhal kuma ta koma kuma kan sa'a kuma na huɗu, ita ce kuma a Mushtari. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. A sa'an nan na huɗu shine ake ce da shi a waqatul luha, daidai waqatul luha. To daga nan kuma za ta bar nan kuma kimanin ƙarfe ƙarfe 10 da minti 16 daidai za ta kuma kan sa'a na murihi. Murihi shi ne ake ce da shi a waƙatul hajaratu, shi ne aka ce waƙatul hajiri ne, hajaratu. To amma hajiri ana an saba da hajiri, hajiri, amma hajaratu ne ƙwarai da aniya. To daga nan kuma shine kimanin kuma ƙarfe 11, ƙarfe 11 da minti 16 daidai. To shine kuma rana za ta kuma wannan kuma lokacin kuma shine ake cewa garjin rana, shine zuhuri, zuhuri, zuhuri ake cewa. To daga nan kuma sai kuma kimanin ƙarfe 12 da minti 14 daidai. To rana kuma za ta kuma kan wannan tauraro kuma na bakwai, shine ake cewa rawahi. To daga nan kuma rana kuma za ta bar wannan sa'a na rawahi, shine kimanin ƙarfe 12, misalin ƙarfe 1 kuma da minti 15 daidai. A ƙarfe 1 da minti 15 rana za kuma kan wannan kuma tauraro, a kan wannan tauraro shine ake da shi kuma Udaridu. Ta da kuma ta ƙara kuma kan ainihin kuma sharafinta kenan. Rana kuma take dawowa kuma in Allah kama zuwa an jima kimanin ƙarfe 1 da minti 12 daidai za ta kuma kan Udaridu. To kuma haka nan sai a ci gaba da yin masu yin dafa'i ne, sai a ci gaba da yin dafa'i ƙwarai da aniya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. To daga nan kuma kimanin ƙarfe 2 da minti 10 za ta kuma kan kuma a kamar. Kamar shi da ake ce da shi a waqatul qasr, a ƙasar, idan Allah kai mu anjima. To daga nan kuma kimanin kuma ƙarfe 3 da minti 8 daidai, to rana kuma za ta kuma kan wannan manzili, shine ake ce shi tauraro shine Zuhal. Kan Zuhal kuma an sani Zuhal shi kuma nahisiya ne, shine ake ce shi waqatul asili. Ƙwarai da aniya, to rana za ta koma nan. To daga nan kuma sai kimanin kuma ƙarfe 4 da minti 6 rana kuma za ta koma kuma kan wannan tauraro shine na 11 daidai, shi da ake ce shi waqatul ashi, rana kuma za ta koma kan nan. To shi kuma an sani shi kuma ai mushtari ne wannan, ƙwarai da aniya mushtari ne wannan. Shi kuma sa'idi ne, a mukarari ne ƙwarai da aniya. To Allah ka ba mu sa'a, Allah ka sa mu dace. Wanda zai zauna zama addu'a na neman taron jama'a ne, na neman koko zama ne, za a yi wani zai ne, za a sa hannu, za a yi wani rubuce-rubuce ne. To duka wani lokaci ne na sa'idanci ne wannan, sai ga abu an dace daidai, sai ga lamari ya ta albarka, abu ya dinga ja, ya dinga ja, abin na yin albarka ƙwarai ko ga dukkan wani ababe na rubuce-rubuce na neman jama'a ne, a dukkan wani abu kuma da ake sa takardu ne ake kaiwa kuma na takardu ne na littafai, sai ga abu kuma Allah ya samu abin albarka ƙwarai da aniya. To sai kuma sa'a ta ƙarshe an jima idan Allah ya kai mu, shine kimanin ƙarfe 5 da minti 4 daidai. To rana kuma za ta koma kuma kan wannan sa'a, ita ce muri, ita ce murihi. Murihi kuma an sani kuma nahisiya ce ƙwarai da aniya. Can zuwa ƙarshe ta ƙarshe faɗa rana shine kimanin ƙarfe 5 da minti 4 daidai an jima idan Allah ya kai mu, to wannan sa'a ta nahisa ce ta ƙarshe. To nan ma za mu dinga zabga addu'a kan miyagun bayi bani Yahudu da sauran miyagun makiya, miyagu a sharare ƙwarai da ni, Allah kuma ya kada su, kada Allah kuma ya ba su nasara kan musulmai, kan mu'minai. To Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Shi ne ake cewa a waqatal gurubi ƙwarai da aniya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu nasara. Abin da muka daidai Ubangiji Allah ka ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah kuma ka gafarta mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Nurul Haq News, da fatan kuna lafiya, ina mai gaishe ku.